Ciki game da halin da shi mahaifin naku yake ciki a hannun 'yan bindiga?
Muna cikin tashin hankali, muna cikin ruɗani, kuma muna cikin yanayin da ba mu taɓa tunanin za mu tsinci kanmu cikin wannan yanayi ba. Sannan lokacin da abin ga ya faru, duk wanda ya kamata a sanar da shi an sanar da shi. Duk inda ya kamata mu kai kukanmu a saurare mu, a yunƙuro a taimake shi tun kafin ya shiga cikin wani hali, mun kai, amma ba wanda ya saurare mu. Ko sun saurare mu, ba ta yi mana amfani ba, ba ta yi mana rana ba, tun da ba mu ga sun yi ba. Sannan lokacin da abin ga ya faru, mun kira mai girma deputy, ni da kaina na yi magana da shi. Na gaya mai cewa ga halin da mahaifinmu yake ciki, amma daga ƙarshe ya nuna min cewa ba wannan yanayi yake ciki ba. Ya nuna min cewa yana keɓantaccen wuri ana bashi kulawa. Ya nuna min cewa daidai da maganin da yaka sha an cire an bashi, ana bashi. Amma daga ƙarshe bidiyon da muka gani yanzu ya tabbatar mana da cewa duk abin da suka faɗi ƙarya ta. Daga ƙarshe yanzu aman jini ya kai. Sannan duk wanda ya ga yanayin da yake ciki ya san yana cikin tashin hankali, ya san yana cikin lalura. Kuma duk da haka nan mun sake yunƙuri muna ciniki da su akan su bar mu, mu iyalai na mu yi namu ƙoƙari iya abin da Allah ya hore mana da abin da bayan Allah sun ka taimaka mana. Amma sai sun ka nuna mana su za su yi, a bar su kan gwamnati, za su yi sulhu, za su kai ƙarshen abin. Daga ƙarshe mun ka tsaya saurari su, amma daga baya abin da an ka nuna mana gwamnati ba ta ciki. Abin da muka so mu haɗa musu, ba su yi mana adalci ba. Sun cuce mu, sun zalunce mu, kuma Allah ya isan muna ya isan mai. Da sun ban mu mun yi abin da mun kai niyya, ta nan Ubangiji zai iya taimakon mu. Amma sun shigo don su zalunce mu, don ba mu san abin da anuhin su ba cikin rayuwa. Saboda tahiyar ga yayi ta ta dalilin su. An gayyace shi mitin gidan sarkin musulmi. Ya taho kan hanyar tahiya ta ga kaddara ta same shi. A tunanin mu tun kahin mu yi wani abu, inda gwamnati na son ta taimake shi, ta taimaki al'umma ne, da tun kahin bawan Allah ne ya shiga wani halin da yake ciki, da sun yi ƙoƙari sun ciro shi. Amma kuma ba a yi mana wannan ba. Don haka ba su yi mana adalci ba. Mun kawo kukanmu a taimake mu, masu niyyar taimako su taimake mu. Allah ya ba mu iko mu ciro wannan mahaifi.
Allah ka tsare ni duk.
Wanga abu da ya same shi ba mu kaɗai ya sama ba, uban ƙasa ne, ya samu dukkanin al'ummar da ke ƙarƙashi ne. Don haka gwamnatin jihar Sokoto ba ta yi mai adalci ba, kuma ba ta taimake shi ba, kuma shi ma ya faɗi cikin maganar da ya kai. Ya yi shekara 70 da wani abu yana musu bauta. Ya yi shekara 40 da wani abu yana aiki ƙarƙashin gwamnati. Ragowar shekarun ya ƙare shi akan sarauta ta, amma duk da haka su ya kama bauta, su ya kama ɗawainiya, amma ba su taimake shi ba. Ba su yi mai adalci ba, mu ma ba su yi mana adalci ba. Don haka mun kawo kukanmu, mai taimakon mu ya taimake mu, ya diba girman Allah. Muna cikin tashin hankali, muna cikin wani yanayi da ba za mu iya faɗin abin da muka ji ba mu kanmu. Amma ba ƙaramin tashin hankali muke ba. Don Allah, don Annabi, a taimake mu, a taimake mu, a diba halin da wannan bawan Allah yake ciki. Don Allah, mai niyyar taimako ya taimake mu saboda Allah. Masu addu'a mun gode, mun san suna yi, ana yi. Don Allah a ƙara taimako kai, a taimake mu, a diba.
Allah ka tsare ni duk.
Allah, duk wanda yake da sa hannu cikin wannan abin da an kai ma wannan bawan Allah, Allah ya kaskantar da shi, Allah ya bi mishi haƙƙi ne. Ubangiji Allah, ga yanda sun ka zalunce shi da tsuwa ne da girma ne da daccantaka ta, ba su dibi irin girma ne da martaba ta da ɗawainiya da yake da al'umma ba. Ubangiji Allah, duk wanda yake da sa hannu ciki, Allah ya bi mai haƙƙi ne.
Na'am, ke ce tun da farko kun yi niyyar a matsayin ku na iyali ne ku yi shiga tsakanin domin amso shi hannun 'yan bindiga, sai su ɓangaren gwamnati suka ce ku bari za su yi. Ta aka kuka gane cewa ba su wani huɓɓasa a yanzu?
Abin da ya sa muka gane ba su wani huɓɓasa a yanzu, saboda lokacin da muna ciniki, shi deputy da kai ne ya ce magana kuɗi mu batta, ba magana kuɗi ta ba. Su za su shiga su yi abin da ya kamata su yi kai. Abin da ya nuna mana kenan, ya nuna mana cewa kan mu sake mu yi magana kuɗi. To mu kuma ga tunaninmu ba mu san nuhin su ba, mun ɗauka cewa ga yanda sun ka faɗi za su taimakon mu, taimakon mu za su yi. Amma daga ƙarshe ba haka nan ne ba. Don inda a ce suna wani abu kuma da irin ɗumumuwan da ya yi mana, don ni na yi magana da shi, irin maganganun da ya min, inda haka ne da ba mu gane cikin halin da muka gane shi ciki ba. In ka diba riga ta jini gaba ɗaya ta ɓace da jini, ga miki a gurin ijiya ta kuma ko daren bai da lahiyar ido. To shin inda suna taimako koko sun shiga cikin wannan al'amari nashi, ta ya za a yi hakan ta kasance? Ya nuna mana cewa yana keɓantaccen wuri an aje shi ana kula da shi, amma daga ƙarshe ba haka muka gani ba. Mun gane shi cikin daji an ɗarme hannuwa ne, an ɗaure ƙafafu ne. Wanda ka samu kulawa, ta ya za a iya kasance cikin wanga hali?
Yanzu menene kiran ku na ƙarshe?
Kiran mu na ƙarshe ga gwamnatin jihar Sokoto. Mu ba abin da muka kuka da shi yau, idan mahaifinmu ya hito da rai sun mana adalci, idan mahaifinmu bai hito da rai ba, wallahi har abada ba mu taɓa mance gwamnatin jihar Sokoto. Dole za mu yi kuka da ita lokacin ta aka kashe mana uba.
Shi a kira mu daga gwamnatin jihar Sokoto. Duk abin da ya samu mai martaba, in ya hito da lahiya ce gwamnati ce, in bai hito da lahiya ce wallahi da gwamnati muka kuka. Saboda ta nuna mana ta yi ruwa ta yi tsaki tana cikin harkar nan. Ta nuna mana ba magana kuɗi ta ba, iyali ne suna waya da shi. Sai suka nuna musu cewa wai su bar magana da 'yan bindiga, su za su yi magana da su. To me suka nuhi? Ba mu san manufarsu ba, in suna da wata manufa su hito su faɗa mana.
To ke menene kiran ki na ƙarshe?
Kirana na ƙarshe, duk abin da ya samu mahaifinmu da gwamnati muka jayayya. Sannan duk inda za mu kaiwa, in su suna da ƙarfin gwamnati da mulki, mu kuma muna da ƙarfin Ubangiji. Duk abin da ya samu mahaifinmu wallahi da su muka kuka, kuma da su muka jayayya. Don duk abin da ya samu.